Mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyar mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun ɗaura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na Sharu Jawamil Akhbar, wanda wannan shine darasi na 127 a cikin wannan littafi mai albarka. Har yanzu muna cikin wannan hadisin da muke magana a kansa. Hadisi ne wanda yake ya ƙunshi abubuwa da yawa. Hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala an, wanda ya ce Allah maɗaukin sarki yana yarda da wasu abubuwa guda uku, sannan yana ƙin wasu abubuwa guda uku. Yana yarda a gare ku ku bauta masa, kada ku shirka da shi da komai, ku yi riƙo da igiyar Allah baki ɗaya, addinin Allah kenan, kada ku rarrabu. Sannan yana karhantawa, yana ƙi a gare ku abubuwa guda uku. Na farko, ƙila wa ƙala, jita-jita, sannan yawaita tambaya da wulaƙantar da, ma'ana wulaƙantar da dukiya. A kusan gaba da za mu tashi a kai yau shine a bayan an ce yakrahu lakum ƙila wa ƙala, to sai gaba ta gaba a cikin wannan ɓangare, wa kasarata su'al, da yawan tambaya. Wal amru thani, al'amari na biyu, wa kasarata su'al da manzo Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, da yawaita tambaya. Allah baya son yawaita tambaya. Zamu ji wace irin tambaya ake nufi. Tambaya wacce take mara amfani, ba za ta amfana da mutum a addininsa ko a duniyarsa ba, da kuma yawan tambaya, roƙo kenan, shi ma yana shiga wannan, kamar yadda zamu ci. Yawan tambaye-tambaye, yawan roƙon mutane, duk zai shiga wannan. Yatanawalu kasratu su'ali an yamudda al-insanu yadahu ila an-nas yas'aluhum min al-mali fi ghairi daruratin fatadaruhu lizalik wa hajatan taqtadihi lizalika. Yace da aka ce wa kasarata su'al, yana ɗaukar mutum ya yawaita tambaya, ya miƙar da hannunsa, ya dinga miƙa hannu zuwa ga mutane, yana tambaye su, yana roƙon su dukiya ba tare da wata darura da za ta sa ya hakan ba, da kuma buƙatar da ta zartar da dole sai ya yi hakan, babu wannan. Ya mai da abin haka kamar sana'arsa, yau da kullum, yau da kullum abin da yake yi kenan. To wanda yana daga cikin abin da Allah baya so. Haza amrun yakrahuhu Allah, amrun mazmumun. Wannan yana daga cikin al'amarin da Allah baya son shi, kuma al'amari ne abin zargi wanda aka yi zargi a kansa. Wala yuhibbuhu subhanahu wata'ala min abdihi. Allah maɗaukin sarki baya son wannan al'amarin daga wajen bawansa. Almas'alatu mazmumatu, roƙo, tambaya, bara abin zargi ne baki ɗaya a musulunci. Wahiya hawanun wa mazallatun lil insan. Ita bara ko roƙo wulaƙanci ne, ƙasƙanci ne ga mutum. Wala tubahu lahu illa idza kana hunaka daruratun iddarratuhu, ma'ana iddarratuhu waqtadat an yas'ala. Yace ba ta halatta a gare shi, shi musulmi, yayi wannan roƙo ɗin, sai dai idan akwai wata darura da ta kai shi ya shiga ƙunci ta zartar da hakan, a dole sai yayi wannan tambaya ɗin. Kama a cikin usul akwai abubuwa, ƙa'idoji da aka bayar. Ad-darura tubilu ma'zura, larura tana halatta Abin da yake an yi gargaɗi a kansa ko abin da aka haramta, kamar cin nama alade da aka ce ba famani ɗora gara bagin wala adin fala isma ali. Cin mushe da alade da jini da sauransu, kaga larura ce ta kai shi yayi wannan, amma asaliyan a asali haramun ne wannan. To amma saboda larura da aka samu a rukas, wasu sai aka yi masa sauƙi. Akwai asbabu rukas da ake kawo, malaman usulul fiqh suke kawowa wasu dalilai da za a sa a yi wa mutum sauƙi. Na farko, akwai abin da yake iya sauƙi wajibi wanda asali wajibi ne, to amma saboda wata larura sai a ce ka fasa aikata wannan wajibin, kamar azumi ga wanda yake mara lafiya, sai aka ce sha azumi da sharaɗin idan ya samu lafiya, Allah ya bashi lafiya ya warke, zai rama wannan azumi. Kamar misali matafiyi, shi ma idan yana rashin lafiya aka ce sha azumi saboda dalilin wannan rashin lafiyar tasa. Akwai wanda yake tsoho ba zai iya azumi ba, ko saboda wata larura aka ce sha azumi ya ciyar. Kaga wannan asali ana sauke abin da ana sauke mutum abin da yake wajibi ne, saboda wata larura da ta bujuro sai aka sauƙaƙa masa. Sannan akan iya halatta mutum abin da yake an masa hani a kansa, wajibi ne ya bar shi, to amma saboda larura sai aka ce ya aikata, kamar shi wancan cin nama alade da mushen da sauransu. To kaga shine malam yake cewa a nan ba ta halatta a gare shi wannan tambaya da roƙo, sai dai idan akwai wata larura da ta kai shi zuwa yin wannan ɗin, kuma ta zartar da hukuncin ya kamata yi tambaya ɗin. Wa yas'alu aidan fi hududi daruratihi wa hajatihi. Mala yake cewa amma yayi tambaya, roƙa a iyakar wannan larurar tasa da buƙatar tasa, a iya wannan zai roƙi buƙatar tasa. Kamar yadda hadisai, idan kuka koma hadisai da yawa, za ku ga cewa ana halatta yin mas'ala ne, ma'ana roƙo kenan ko tambaya, idan ya zamto na farko, kamar misali mutumin da ya samu karayar arziki, dukiyarsa ta lalace, ko dai aka shiga aka yashe shi, ko ta ƙone, ko karayar arziki Allah ya sa kasuwancinsa ya karye, ba shi da komai, ba shi da abin da zai ci, to sai aka ce zai iya roƙon mutane su taimaka masa abin da zai rayu da shi, ba sai lallai ya samu abin da yake kamar na da ba. Ba zai ce zai ta roƙo, zai ta roƙo, zai ta roƙo har sai ya tara dukiyarsa kamar ta da. A'a, ya samu abin da zai ɗan riƙe, ya ɗan yi rayuwa da shi a matsayin abin da zai riƙe shi ya ci gaba da rayuwa da shi. To daga nan kuma sai ya kame daga roƙo. Idan ya ci gaba kuma sai ya zama to haramun a gare shi. Da mutumin da talauci ya masa yawa, an tabbatar da cewa ma'abota hankali da wanda suke maƙotansa sun tabbatar da shi wannan bawan Allah yana cikin buƙata da taimako, sai ya tambaya a taimaka masa abin da zai ɗan samu ya ɗan yi rayuwa da shi. Wannan ba laifi ba ne, shi ma in ya samu sai ya kame. Da mutumin da wanda yake ya ɗauki wani nauyi, wasu suna faɗa ko kusuma ko rigima, ya ce abin ya dawo kansa saboda dai a samu sulhu a tsakanin masu rigima ɗin guda biyu, to kuma ba shi da abin da zai biya, zai iya tambayar mutane da roƙon mutane iya wannan abin da zai samu ya biya wancan bashin da ya ɗauka wa kansa. Ko kuma mutumin da bashi ya yi masa yawa, ya rasa ya zai biya wannan bashin, yana buƙata a taimaka masa ya sauke nauyin da yake kansa, amma fa bashin da ya zamto a bisa larura ya ci shi, ba na rigima ba. Akwai bashin da mutum yake ɗora kansa, ya karɓi bashi a nan, an bashi, sai ya ɗauke ƙafa daga wajen, sai ya sake komawa wani wajen ya nemi bashi a bashi, nan ma ya ɗauke ƙafa, ya je can ya ci bashi, ko kuma ya ci bashi abin da ba dole ba ne a rayuwa ya yi kaza, ya ci bashi domin ya yi wani abu na rayuwa wanda ba dole sai da shi ba a cikin rayuwa, ko da shi ko bashi za a rayu. Saɓanin wanda aka ce ya ci bashi wajen abinci, saboda ya ci bashi ya sai abinci ko magani ko makamancin wannan, kaga wannan larura ce Ta sa har ya ci bashin kuma ya kasa biya, to a taimaka masa ya biya wannan bashi. To maganar da malai yake anan kenan, ya tambayi wannan wa yasalu a fi hududi daruratihi wa hajatihi, yayi tambaya a iyakar wannan larurar tasa da buƙatar tasa. To shine wa kasarata su'al, an hana wannan. Aidan yadkhulu fi zalika almas'alati allati la yatarattabu alaiha nafa'un fi dinin nasi wa dunyahu wa masalihahum. Yace wa kasarata su'al yana iya shiga ƙarƙashin wannan gabar. Wata ma'ana tana sake shiga cewa shine mutum yayi tambaya a cikin abin da bai taɓa rattabuwa a kansa ba, abin da ba zai taɓa janyo amfani ga mutane a cikin addininsu ba ko duniyarsu ko maslaha ɗinsu, abin da zai zamto maslaha a gare su. To irin wannan tambaya ba ta da amfani. Bal yakunu fiha madaratun alai, bari ma dai wannan tambaya za ta zamto cuta a gare su idan an yi ta. Min al mas'alati allati fiha isaratu shubuhatin masalan aw isaratu abatil aw ghayr zalika. Yace kamar misalin tambayoyin da zai zamto a cikin su akwai motsar da abin da yake shubuhohi, a jefa mutane cikin shubuha da rikici da rashin fahimta, sai a wannan tambaya a sa mutane shubuha, ko kuma tambayar da zai zamto a cikinta akwai ƙarairai, abubuwan da suke ba daidai ba, au ghayr zalika ko makamancin wannan. Shi yasa malamai magabata idan aka tambaye su akan kaza, mai tambaya sai su ce abin ya faru akan ka, kai tambaya ko ku bai faru ba. Idan ya ce bai faru ba, sai su ce ka bari sai ya faru ka zo ka tambaya. Kamar mutumin da ya zo a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya ma'aikin Allah, ya kake gani idan mutum ya je ya samu mutum a gidansa da matarsa suna fasikanci? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya faru? Yace ba bai faru ba. To sai ya rabu da shi. Bayan wani lokaci sai ya dawo, wannan mutumin an jarabce shi da wannan abu. To kuma sai aka bashi amsa daidai da abin da yayi na wannan tambaya din. To ba a san tambayar da ba amfana ka za ta ba, tambayar ba za ta zamto mai amfani a cikin addininka ba ko duniyarka ko maslaha ta rayuwa. Hazihi dakilatun fi hadhal bab. Malaki cewa wannan tana shiga, irin wannan tambaya tana shiga ƙarƙashin wannan ɓangare da ake magana. Sannan kazalikum al-as'amana al-as'ilatu allati la yaqsidu al-insanu min wara'iha amalun wa ibadatun lillahi. Sannan haka kuma tambayoyin da mutum baya nufata da wannan tambayar, idan ya tambaya ya aikata wani aiki da ita ko kuma ya yi wata ibada ga Allah, kawai ya tambaya ne, ba manufarsa idan an gaya mai ya yi aiki ba ko ya ibada, ibada ce ta Allah ya tambaya ya yi, to ita ma tana shiga ƙarshen wannan. Wa inna ma muhtammun bisu'ali wala yahtammu wa ya'tani bil amal. Yace kadai yana himmantuwa ne kawai da tambaya din, baya himmantuwa da lura da yin aiki. Kullun tambaya tambaya tambaya, menene hukuncin kaza, menene hukuncin kaza, ya kaza yake. To amma da an gaya masa kuma ba zai aikata ba. Kaga wannan tambaya ba ta da amfani. Fa haza kulluhu mimma yatanawaluhu qaulun nabi alkarim salawatullahi wa salamu alaihi. Yace dukkan waɗannan abubuwa baki ɗayan su suna shiga ƙarƙashin faɗin Annabi sallallahu alaihi wa sallam wa kasarata su'al. Ambal as'ilatu diniyya allati ja'at ala wajhil istirshadi wal istifadati. Yace amma tambayoyi na addini waɗanda suka zo akan fuska ta neman shiryawa da neman fa'ida, ɗalabul haƙƙi, neman gaskiya, wa ma'arifatil huda, da sanin shiriya, to fa haza la yuzam, irin wannan ba a maka zargi akai. Tambaya ce ta addini, tambaya ce kake neman a shiryar da kai, a nusar da kai, kana neman fa'ida da neman gaskiya da kuma neman ka san menene shiriya. To wannan ba za a yi maka zargi akan wannan ba. Allah ya ce fasalu ahlaz zikri in kuntum la ta'lamu, ku tambayi ma'abota sani idan ba ku sani ba. Hatta law kanatil as'ilatu adida, Malaiki ta ko da kuwa da wannan tambayoyin sun zamto masu yawa, masu adadi da yawa, in dai akan addini ne kuma kana neman fa'ida da amfani, dan ka yi su ba laifi. Yahtaju al-insanu li ma'rifati umurin tata'allaqu bi dinihi wa ibadatihi wa taqarrubihi ila Allah subhanahu wa ta'ala wal halal wal haram wa ghairi zalika. Yace mutum yana buƙatar yayi tambayoyi domin ya san al'amuran da suka shafi addininsa da ibadarsa da neman kusancinsa zuwa ga Allah da duk abin da zai nemi kusanci da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala, da kuma ɓangaren abin da yake halal da haram da makamancin wannan. Ya tambaya abu kaza ya halatta ko abu kaza haramun ne ko ba haramun ba ne, ko ya halatta ko bai halatta ba. Yace haza kulluhu la yadkhulu fi ma naha Allahu an. Yace wannan baki ɗayan su ba sa shiga ƙarƙashin cikin abin da Allah ya hani akan su. Bal huwa mahmudun wa ma'murun bihi, sai dai bari ma dai wannan al'amari abun godiya ne, sannan abin da aka yi umarni da shi ne. Kama qala jalla wa ala fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun, kamar yadda Allah ya faɗa. Wal amru thalith, al'amari na uku a cikin wannan hadisi, abubuwan da aka yi hani akan su, bayan mun ji na farko muka ji na biyu, na farko kila wa qal, na biyu kasarata su'al, na uku shine ida'atul mal, wulakantar da dukiya. Me ake nufi da wulakantar da dukiya? Wal malu amrun yas'alu anhu al-abdu ko kuma yus'alu anhu al-abdu yawm al-qiyamah. Yace dukiya al'amari ne wanda za a tambayi bawa akan ta a ranar alkiyama. Wa yuwajjihu ilaihi yawm al-qiyamah, sannan za a fuskanto da ita wannan dukiya din a ranar alkiyama. Fi ma yakhussu maluhu su'alaini, wa yuwajjahu ilaihi yawmal qiyamati fi ma yakhussu maluhu su'alaini, za a fuskanto a gare shi a ranar alkiyama a cikin abin da yake banci dukiyarsa, za a yi masa tambayoyi guda biyu. Na farko mahuma, aka ce to menene wannan tambayoyin da za a yi wa bawan Allah akan abin da ya shafi dukiyarsa a ranar alkiyama? Na farko sai aka ce min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, ina ya samu wannan dukiyar, a cikin kuma me ya tafiyar da ita wannan dukiya, ya ciyar da ita, da ya samo to me yayi da ita? Sai an tambaye ka akan wannan. Kullu wahidin yus'alu an malihi hadha su'al. Malaki ta kowanne ɗaya daga cikin mutane sai an tambaye shi akan dukiyarsa, an masa irin wannan tambaya. Min aina iktasabahu wa fima anfaqa, daga ina ya samo ta, kuma a cikin me ya ciyar da wannan dukiyar. Min aina wasala ilaika wa fima sarrafat, ma'ana sarraftahu. Min aina iktasabahu, ina ka samo wannan dukiyar, wa fima, sannan wa fima sarraftahu, a cikin me ka sarrafa wannan dukiyar bayan ka same ta. Kullul mali qalla aw kasara yus'alu anhu al-abdu yawm al-qiyamah. Yace dukkanin dukiya komai karancinta, komai yawanta, komai rashin yawanta, sannan kuma komai yawaitar da tai, za a tambayi bawa akan ta a ranar alkiyama. Manzo Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam, la tazalu qadama abdin yawmal qiyama hatta yus'ala an arba'i. Digadigan bawa ba za su gushe ba a ranar alkiyama har sai an tambaye shi akan abubuwa guda huɗu. Wa zakara minha, sai ambata daga cikin wannan abubuwa guda hudun, an malihi, za a tambaye shi akan dukiyarsa, min aina iktasabahu wa fima anfaqa, ina ya samo ta, wace hanya ya bi ya samu dukiya, ya tara kuɗi, yayi kuɗi, ya samu wannan dukiya, sannan a me kuma ya tafiyar da ita. Ba in ka samu shikenan sai kai abin da ka ga dama da ita ba, saboda ida'atul mal da ake magana, wulakantar da dukiya. Ka nema wala Allah ta hanyar halal, ka roka Allah ya baka, to kuma sai shari'a ta gindaya maka wasu abubuwa yanda za ka yi da wannan dukiyar, domin aro aka baka ba taka bace, dukiya ta Allah ce. Saboda haka Allah ya baka, An wakilta ka akan wannan dukiya domin ka sarrafa ta, to ta wace hanya ka tafiyar da ita? Sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Wa huna yuhazziru alayhi salatu wassalam min ida'atil mal. To a nan sai manzo Allah sallallahu yake yin gargaɗi akan wulakantar da dukiya. Wa yukhbiru anna ida'atal mal amrun harramahu Allah ala ibadihi. Sannan Annabi alayhi salatu wassalam yana ba da labari cewa hakika ita dukiya al'amari ne wanda Allah ma'ana kai a hakika wulakantar da dukiya al'amari ne wanda Allah ya haramta shi akan bayinsa. Wa yakrahuhu minhum, yana kin wannan abin daga gare su. Wa ida'atul mal ya'khudhu suwaran kathiratan jiddan, ya ce wulakantar da dukiya yana iya ɗaukar surori da yawa wanda in zaka yi ta ambatan su, zaka yi ta ambatan su, zaka buga littafai akai sosai saboda abubuwa ne masu yawa. Yace kulluha dakilatun fi babi ida'atul mal, ya ce dukkaninsu za su shiga ƙarƙashin wulakantar da dukiya. Zai baka misalai, akwai misalai muhimmai da ya bayar. Min zalikum, daga ciki akwai an yakuna indal insan malun atahu Allahu iyyahu, ya kasance a wajen mutum akwai dukiyar da Allah ya bashi. Min bahimatil an'am, na daga dabbobin ni'ima. Allah ya bashi yawan dukiya ta dabbobi da Allah ya faɗa samaniyata azwat ɗin nan, raƙumi mace da namijinsa, sa mace da namiji, tinkiya rago kai mace da namiji, sannan kuma akuya ita ma da namijinta gaba ɗaya. To su ne dabbobin nan samaniyata azwat Allah ya bashi, ko kuma sunfi guda ɗaya daga ciki, kala ɗaya daga ciki, ba duka ba, ko kuma an haɗa masa duka. Aw min zuru'in, ko kuma yana da gonaki, yana da gona a nan, yana da gona a nan, yana da gona a nan, duk an shuka kuma yana samun amfani. Fala yaqumu bi haqqiha, amma baya tsayuwa da haƙƙin waɗannan abubuwa da Allah ya bashi, baya kula da su, baya lura da su, hatta ma'ana ta talaffa wa tabla wa tamuta bahimatul an'am, har wannan dukiya zamto ta lalace, dabbobin duk sun mutu saboda ba a lura da su. Allah ya bashi dukiya ya wulakantar da ita. Sannan wata tadarrara a muhammilan laha, sannan dabbobin su samu cuta, su cutu saboda wulakantar da su da aka yi. Haza min ida'atil mal. Mala ya ce wannan yana daga cikin wulakantar da dukiya. Allah ya baka dukiya amma ka barta ta lalace, kai baka amfani da ita ba, baka ba wani yayi amfani da ita ba, har abin ya lalace wanda ba za a iya amfani da shi ba. Wannan wulakantar da dukiya. Ya ba da misali kamar dabbobi, ka killace su, ba a lura da su, gona ka batta ba a amfani da ita, dabbobin su mutu ko su cututtuka su kama su su ta mutuwa, ba a lura da su, baka iba ka raba ba, ka ba mabukata har su mutu. Wannan wulakantar da dukiya ne. Aidan yadkhulu fi ida'atil mal, mala ya ce sannan kuma dai yana iya shiga cikin ƙarƙashin wulakantar da dukiya al-israfu wat tabdhir, barna da almubazzaranci, wal infaqu fi wujuhin la nafa'a fiha wala fa'idata lil insan, da kuma ciyar da dukiya a cikin fuskokin da ba su da amfani a ciki, ba su da fa'ida ga mutum a ciyar da dukiya a wannan ɓangare. Wa kulu washrabu wa la tusrifu, haka Allah ya ce ku ci ku sha, kada ku yi barna. Fa yakunu musrifan yasrifu mal bi bazakhi wa ida'atillah, sai mutum ya kasance mai barna, yana sarrafa wannan dukiyar tasa a cikin abin da yake na nuna alfahari da wulakantar da dukiya. Za a kece raini alfahari domin a nuna mutane fa muna cikin ni'ima da daula da sauransu, cikin abin da bai kamata ba za a yi duk abin da aka ga dama.
Da dukiya. Haza dakilun aidan fi hazal hadis. Mala ya ce wannan dai kuma yana sake dai shi ma zai shiga ƙarƙashin wannan hadisi na ida'atul mal da ake magana a wannan ɓangare. Wa a'zamu ma yadkhulu fi hazal hadis, ya ce mafi girman abin da zai shiga a cikin wannan hadisin shine sarraful mali fil harami wal iyaz billah. Sarrafa dukiya a cikin abin da yake haramu. Allah ya baka dukiya da ni'ima, ka sarrafa ta cikin abin da yake haramu. Yakramu, ma'ana yakramuhu Allah bil mali, Allah ya karrama shi, ya girmama shi da dukiya. Fa yasriful mala fi ma harramahu Allah alaihi, amma sai ya sarrafa da wannan dukiyar cikin abin da Allah ya haramta a gare shi. Hazihi ida'atul lil mali wa jinayatun azimatun jiddan. Yace wannan fa wulakantar da dukiya ne, wulakantarwa ne ga dukiya, kuma babban sabo ne mai girma. Zai baka misali, ya ce ahadul ashkhas hasaba nafsahu yawman alal mali. Ɗaya daga cikin mutane wata rana yayi wa kansa hisabi akan dukiya, allazi anfaqahu fi hayatihi fi shurbi, ma'ana fi shurbi dukhan, wanda ya ciyar da ya tafiyar da wannan dukiyar tasa a cikin rayuwarsa a cikin shan kayan maye. Sai ya zauna ya yi hisabi, ya yi wa kansa lissafi. Ya ƙulu, yana cewa umri 70, shekaru na 70, bada'atu adkhilu masalan min al-khamis ashara. Sai ce misali na fara shaye-shaye tun ina ɗan shekara 15. Kuntu ashribu ulbatun wahidatun fil yawmi, na kasance ina shan packet guda ɗaya a rana na wannan kayan shaye-shaye, ulba. Qimatul ulbati kaza, ƙimar wannan packet guda ɗaya da nake sha shine kaza, shine kaza, shine kaza. Summa ba'ada kaza saraftu ashrabu ulbataini. Sannan bayan wani lokaci kaza, kamar shekaru kaza da suka wuce, bayan wancan da ina shan packet ɗaya, packet ɗaya nake sha a rana, sai na juya daga shan packet ɗaya na koma ina shan packet guda biyu. Asbahu shi ma'ana si'irul ulba kaza. Sai aka waye gari kuma price ɗin wannan packet ɗin da nake sha ya koma kaza, shine kaza, shine kaza. A kaza ya hasabu, ma'ana ya hasabu hisaban taqribi. To sai ya dinga yin hisabi, hisabi wanda yake yana lissafawa a bisa ƙaddarawa ma, wannan ba wai ya tabbatar da abu, a'a, zai lissafa ne akan abin da yake yana ganin cewa yayi kaza, yayi kaza. Kam anfaqa fid dukan ko kam anfaqu fid dukhani. Sai ya ce to nawa na ciyar, nawa na kashe a cikin wannan shaye-shayen. Shi wancan bawan Allah nawa ya kashe, dukiya nawa ya kashe, tunda ya lissafa shekarunsa kuma ya san shekarun da ya fara har lokacin da yana shan faket guda ɗaya a shekara kaza, faket ɗin ya yi masa kaɗan guda ɗaya ya koma shan guda biyu, wala Allah nan gaba biyun ma suka yi masa kaɗan ya koma shan guda uku. To daga nan kuma menene price ɗin kowane paket a wannan lokutan tsawon shekarun nan, duk sai ya lissafa, ya lissafa, ya lissafa. Fayarji sai ya ce fawaji'u bi mabalagin min alma. Saboda haka sai ya samu wani adadi na dukiya da ya kai ma kana ya khadaru lahu ala balin abadan, wanda dukiya ba za ta, wannan zuciya ba za ta iya darsa wannan ba. A hankalcin aka gaya maka ba za ka yadda ba. Abin da ya kashe, abin da ya lalata, ya wulaƙanta na dukiya ta hanyar shaye-shaye tsawon wannan shekarun. Annahu sarafahu fi dukhan, ya sarrafa da wannan dukiyar tasa, ya tafiyar da ita a ɓangaren shaye-shaye kawai kawai. Kan sha, ma'ana shan kayan maye da wanda suke tafiyar da ƙwaƙwalwa da hankalin mutum, saboda ɓarnar dukiya da lalatar da dukiya, mutum ya sai abin da zai cutar da shi, ya dinga sha, ya dinga sha, ya dinga sha, da kuɗinsa zai siya ya sha. Wala tulqu bi aydikum ila tahaluka. Allah ya ce kada ku jefa kanku da hannayenku zuwa halaka.
Abin da yake kayan maye halaka ne, cutarwa ne ga lafiyar mutum da mutuncin mutum da ɗabi'ar mutum da sauran rayuwarsa gaba ɗaya da kuma addininsa. Walakinnahu riyalatun aw darahimun aw dananiru. Yace sai dai abin da ya kashe a cikin wannan shaye-shayen riyal ne masu yawa, ko dirhami masu yawa, ko kuma dinari masu yawa, ko a yanzu ka ce naira ko dala ko waye. Tasrifu yawma ba'da yawmi, a tansarifu kai tansarifu yawma ba'da yawmi, wanda ake sarrafa wannan dukiya din na riyal din ko dala ko naira ko waye ko saifa, ana sarrafa su rana bayan rana, rana bayan rana, yau da kullum, yau kai, gobe kai, jibi kai, kullum, yau da kullum. Lakin ma'a umrihi at-tawil takhruju malun ko tukhraju malun ha'ilun jiddan. Yace to amma tare da wannan shekarun nasa masu tsawo, an fitar da dukiya wacce take mai girma, mai girma ƙwarai da gaske, malun ha'ilun jiddan idan ka lissafa. Law kana jama'ahu wahtafaza bihi yabni bihi masjidan. Aka ce da ya kasance ya tattara wannan dukiyar ta shaye-shaye da ya yi tsawon shekarunsa, ya kiyaye ta, ya tattara ta, to za a iya gina masallaci da wannan dukiyar, za a iya gina masallaci. Ya asara sa, kaga wannan ba karamar asara ba ce, babbar asara ce. Aka ce dukiyar ya tattara ta, ya tattara ta, dukiya ce mai yawa, za ta isa a gina masallaci inda ya kiyaye ta, ya tara ta. Yakfi libina'i masjidin, ya ce zai isa a gina masallaci dukiyar. Law kana jama'ahu wahtafaza bihi yakfi libina'i darin lil aitam. Yace da ya kasance ya kiyaye, ya tattara wannan dukiyar, ya kiyaye ta, za ta ishe shi ya gina gida ga marayu, au daurin sagiratin lil aitam, ko ya gina ƙaramin gida ga wannan marayu ɗin, zai ishe shi. To amma sai ya sarrafa ta cikin abin da bai kamata ba. Ba'aduhum tastati'u an taqula law jama'ahu labana bihi baitan li auladi. Aka ce wasu daga cikin su masu irin wannan shan kayan maye, zaka iya cewa da ya tattara wannan dukiyar tasa, da ya iya gina gida, ya gina wa 'ya'yansa gida. Laisa indahu baitun li auladi, amma ba shi da gidan 'ya'ya, ba shi da wani gida da 'ya'yansa. To wannan dukiyar da ya barnatar, da ya tara ta, ya tattala ta, za ta iya isa su gina. Law jama'a ta hasilu umura min jam'ihi li zalikal mal, ya ce da ya tattara wannan dukiya din, da ya samu ya faru wasu, ya samu wasu al'amura ta dalilin wannan tara dukiyar da aka faɗa. Kaga wannan shine illar da ake magana cewa kayan maye da yake magana a nan ba ƙaramin illa ba ne, ba ƙaramin almubazzaranci ba ne, al-israf wa tabzir, barnar dukiya da almubazzaranci ne shan kayan maye na farko ma kenan. Ba a zo magana wai cewa haramun ba, duk abin da yake tafiyar da hankalin mutum wannan haramun ne, manzo Allah ya haramta. Kullu muskirin khamrin wa kullu khamrin haram, dukkan kayan maye haramun ne. Abin da zai saka maye ya gusan maka da hankali, wani haramun ne a musulunci. Lafiyar da Allah ya baka, ka sarrafa ta ba inda ake buƙata ba. Allah bai ce ka sha kayan maye ba, ka siya ka sha, ka saba Allah. Hankalinka da Allah ya bambanta ka da dabba, ka sarrafar da shi ta wani ɓangare da bai kamata ba. Lafiyar da Allah ya baka, ka tafiyar da ita ba ta inda Allah yake so ba. Kana da lafiya, ka bauta Allah, ka nemi arziki wanda za ka samu ya taimaka maka wajen bauta Allah. To amma ka kama waccan hanya ta shaye-shaye, kan shan kayan maye wanda suke tafiyar da tunanin mutum da hankalinsa, sai Allah ya tambaye ka akan wannan. Haramun ne shan wannan. Al'ana ba'adu man ja'u lil hajji wa akramahumullahu bil maji'i lil hajji منذ كان شابا صغيرا Wa huwa yajma'u al-qalila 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 yarsiluhu li hajjihi. Yace a yanzu wasu daga cikin wanda suka zo aikin hajji, Allah ya karrama su da zuwa aikin hajji, suka zo domin su yi aikin hajji tun lokacin da yake matashi yana ƙarami, yake tara kaɗan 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 kaɗan, alƙalila ƙalila, dukiya kaɗan, ya ajiye kaza, ya ajiye kaza, ya ajiye kaza, da ƙarshe ya rasu duhu bi hajji, wannan dukiyar ta kai shi zuwa ga yin aikin hajjinsa. Wannan ba alkhairi ba ne? Wannan ba abin da ake buƙata kenan ba? Kaga bai yi ɓarnar dukiya ba, ya tattara ya tattara hatta ishe shi ya sauke farali da yake kansa. Hatta lamma balaga 60 aw balaga 70 asbaha qad ijtama'a indahu malun yakfi lil hajj. Yace har sai da lokacin da ya kai shekara 60 ko ya kai shekara 70, sai aka waye gari ya tattara dukiyar da take ta ishe shi domin yayi aikin hajji. Maimakon wancan da aka ce yana shan kayan maye tsawon shekara, yana ɗan shekara 15 har ya kai shekara 60 ko 70, to wannan dukiyar da za a tattara ta ba ƙaramar dukiya ba ce. Ba'aduhum balaga 70 sana, wasu daga cikinsu ya kai shekara 70, wa yaqulu uridu an ahujja ma indi malun uri bihi wa addi bihi alhajj. Sai ka ji wanda ya kai shekara 70 yana cewa ina so in je aikin hajji, amma ba ni da dukiyar da zan gabatar ko zan yi amfani da ita domin zuwa yin wannan aikin hajji. Aka ce law hasabal mal allazi sarrafahu fi dukhan, da ya tsare, law habasa kina, law habasal mal allazi sarrafahu fi dukhan fi hayatihi yakfi li an yahujja. Aka ce da ya kiyaye ya tsare wannan dukiyar tasa da ya sarrafar da ita a cikin wannan shaye-shayen a cikin rayuwarsa, to lallai da ya ishe shi ya gabatar da wannan aikin hajji. Fasarrafa al-mala fi shurbi dukhan, sai ya sarrafa da dukiyarsa cikin shan kayan maye. Haza min ida'atil mal, wannan yana daga cikin wulakantar da dukiya. Yace ai wallahi, ai wallahu yakramuhu Allah bi hadha al-mal summa ma za yasna'u bihi. Ana nufin Allah maɗaukin sarki ya karrama shi da wannan dukiya, to me ya kamata ya aikata da ita? Me ya kamata ya aikata da ita? Shi kuma sai ya saba abin da aka ce ya aikata da ita. Yace annabi alaihi salatu wassalam qala inna hazihi an-nara adu lakum. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa hakika wannan wuta maƙiya ku ce, maƙiya ce a gare ku, mana abin da ya kamata ku yi gaba da ita kenan. In aka ce in za a kwanta a kashi, to amma kai kunna ta kake kana shan ta, kana shan wuta maƙiyarka. Annabi ya faɗa sallallahu alaihi wasallam, magana ce dunkulalliya. Inna hazihi nara adu lakum, hakika wannan wuta maƙiya ce a gare ku. Kayan maye da kake kunna kake sha, wuta ce kake banka kanka. Haka za qala fil hadis, kamar haka manzo Allah ya faɗa cikin hadisi. Ya'ti bi hazal adu wa yaj'aluhu jamratan baina ainihi. Malaiki to sai ya zo da irin wannan maƙiyar tasa ya sanya ta garwashi ne ya ɗauko na wuta yake sanyawa tsakanin idanuwansa guda biyu. Summa ya hasabu a summa yashabu ma fihi min qazaratin wa waba'in wa maradin ila jawfihi. Sannan kuma ya isar zuwa ga cikinsa abin da yake na ƙazanta, ƙazara da annoba da rashin lafiya, ya yi ta shan wannan cutar a cikinsa, yana ta ɗora kansa cuta, yana isar da cuta zuwa cikinsa. Wa kan min al-adrari as-sihhiyya wan nafsiyya allati yajruha ala nafsihi bi sahabihi li hadha ad-dukhan ila jawfi. Yace nawa ne daga cikin nau'o'in cututtuka da suka shafi lafiya da cututtukan da suka shafi jikinsa Wanda mutum yake janyo wa kansa, yake isar da su zuwa ga karan kansa ta hanyar amfani da irin wannan kayan maye, yana isar da su zuwa cikinsa, da kansa ya janyo kansa wannan cututtuka a lafiyance, a lafiyarsa da jikinsa. Kam ta takarrara al'amaliya sahabi dukhanin ila jawfihi wa nafsihi ila alhawa. Yace nawa ne zaka ga mutum yana zuƙar wannan hayakin zuwa cikinsa, sahabi dukhanin ila jawfi, yana zuƙar hayaki zuwa cikinsa, wa nafsihi fil hawa, da kuma me ya zamto ya busar da shi a cikin iska, ka shaƙa ka busar, ka shaƙa ka busar, wa nafsihi fil hawa. Hayaki ne ya haɗiye wani, ya shaƙi wani, haka yake. To wannan law anna insanan ja'a bi ashri riyalat wa ja'a bin nari wa ash'ala al-ashara ash'ala riyalat hatta tataharraqa kamilatan. Sai baka misali na hankali, yake cewa kamar misali mutum ne yanzu ya zo da riyal 10 ko 10,000 misali, da ya zo da wannan 10,000 waje abin nar, sai ya zo da wuta, wa ash'ala al-ashara riyalat hatta ta taharraka kamilatan. Ya zo da wannan riyal 10 ko 10,000, ya zo da su ya kunna musu wuta, baki ɗayansu suka ƙone. Ma za ya ƙulu anhun nasu, mai mutane za su ce a kansa? Za su ya zo hazal lazi aharaka ashara riyalat, wannan mutum ya haka kurin ya ƙona riyal 10 ko dukiya, anya yana cikin hankalinsa kuwa? Aharakaha biduni an yadura nafsa, kuma ya ƙona wannan riyal 10 ko 10,000 ba tare da ya cutar da kansa, kuɗi dai ya ƙona. Ammal mudkinu aharaka al-ashara ariyalat bi madarratin li nafsihi, shi kuma wannan nau'i na biyu ya ƙonar da riyal 10 sannan kuma tare da cutar da kansa. Bayan ya ƙona kuma ta hanyar siyo kayan maye, ba wai iya cutar ta tsaya kan wannan dukiya ba ne, a'a, sannan zai sadar da cutar zuwa ga kansa. To shine abin da zaka lissafa ko abin da zaka kwatanta da wanda ya ƙona kuɗi haka kurin da wanda ya ƙona su ta hanyar kayan maye. Yace kullu ihraqin, ya ce dukkaninsu dai ƙonawa ce, haza ihraqun wa haza ihraqun, wannan ƙonawa ce, wannan ƙonawa ce. Lakin zaka biduni an yadura nafsa, sai dai wancan ya ƙona kuɗin ne ba tare da ya cutar da kansa ba. Wa hadha bi idrari nafsi, shi kuma wannan ya ƙona dukiyarsa ta hanyar cutar da kansa. Wa bittifaqi al-uqala'u anna hadha allazi yahriqu al-ashara riyalat tasarrafa bimalihi bi humqin, da ittifaqin mutane masu hankali, shi wannan wanda ya ƙona a riyal 10 wanda aka yi magana, to ya sarrafar da dukiyarsa ne ta hanyar wauta. Ko da misali wanda aka ce ya zo da riyal 10 ne ya ƙona su ba tare da ya yi amfani da su ba, haka kurin ya zo ya ƙona 10,000 ko 20,000 ko 5,000 misali, haka kurin ba tare da ya je ya yi amfani da su inda zai amfani da shi ba. Haka shi wancan kuma a'a, dukiyarsa ce, ba wai zuwa ya ƙona ta ba, a'a, zuwa ya bayar, ya ce a bani kayan maye, ya siyo kayan mayen ya ƙona su ko ya sha. To wannan ya fi wancan illa, wannan ya fi wancan wauta, saboda wannan wautar wannan ba ta kai ta wancan ba. Shi ya ƙona dukiyarsa, ya wulaƙantar da dukiyarsa, ya siyo abin da zai kai wa kansa cuta, abin da zai jefa kansa cikin hatsari da cuta da kuma lalacewar lafiyarsa. Yana zuba wasu abubuwa da abin da yake, wani abin da yake amfani da shi yana da hatsari a cikin garkuwar lafiyarsa. To saboda haka duk abin da zaka fahimta ko zaka karanta a cikin hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai ilimin muka da saƙonni wanda idan mutum zai bibiye su zai amfana ƙwarai, kuma zai gyara rayuwarsa idan ya bi waɗannan hadisai. Shi yasa waɗannan hadisai da ake ɗauka jawamil akhbar, tattararrun labaruka na manzo Allah da ake musu fashin baki, ake fito da ilimin muka da abubuwa, Ba ƙaramin al'amari ba ne. Yana da kyau duk abin da muke ji mu yi ƙoƙari mu gyara abin da muke na kuskure, abin da muke na kan daidai kuma mu yi ƙoƙari mu ci gaba da yi har tsawon rayuwa. Idan muna kuskure ko muna wani laifi muka ji cewa fa wannan manzo Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam, yi ƙoƙari mu bari. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum. Aka ce ya ma'aikin Allah, ka ce da su idan kun kasance kuna son Allah to ku bi ni, ni manzo Allah, an ji manzo Allah ke. Yuhibbukum Allah, sai Allah ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah ya gafarta muku zunubanku. Idan kana son Allah to ka daina abin da manzo Allah ya ce ka daina, sai Allah ya so ka ya gafarta ma zunubanka. To wannan shine abin da ake nufi da addini da kuma abin da ake nema na gaskiya yau da kullum. Menene kuskure na in gyara shi? Idan na yi kuskure wajen kaza ko ina yi tsawon rayuwa na yi ɗau shekaru ina yi ban sani ba, wala Allah a yanzu aka karantar da ni aka ce wannan abin kuskure ne, to in yi gaggawa in daina in bar shi. Sai da na Umar da sauran sahabbai lokacin da aka saukar da haramcin giya suka yi, da Allah ya ce fa hal antum muntahun, bayan ce inna ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibu, ku ne sance su gaba ɗaya, la'allakum tuflihuna, ko ka samu rabauta. Inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha fil khamri wal maisir wa yasuddakum an zikrillahi wa anis salah wa hal antum muntahun. Shin ba za ku daina ba? Suka ce mun daina, in tayana mun daina, mun daina, daga yau ba za mu sake. To wannan shine abin da mumini ya kamata ya dinga yi a rayuwarsa. Allah ka datar da mu, Allah ka shiryar da mu. Waɗanda suka mutu Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka sa su aljanna. Mutuwa in ta mu ta zo Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makomanmu ya zamto aljanna baki ɗaya. Allah maɗaukin sarki, kuncin rayuwa da tsadar rayuwa da rashin tsaro, kashe mutane, kama mutane, Allah ka yaye mana, Allah ka sauƙaƙa mana, Allah ka kare mu, Allah ka sauƙaƙa mana zuriyar mu baki ɗaya, Allah ka shirye su, Allah ka ɗora su akan tafarki madaidaici da mu baki ɗaya, sannan ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.